Baka da mutunci. Ai shi dan mutunci ne, dan mutane ne. Na shi to, na shi to, baka da hankali. Ban ji tsoron sa ba, ban ji kunyar sa ba, na gaya masa gadan gadan. Na biyu, ni kuma ya ja layi da ni, ya shiga gaba da ni. Wannan kafar ta ka kafa biyu ce, ba ta da ƙarfi. In tun bai shekara ɗaya akan kujerarsa ba, dama yake ta rawar kafa na ya tafi. Kuma lokacin da yake rawar kafa ya tafi, ya je ya kafa 'yan kwamiti, ya ba su kuɗi, ya sa su ce su kira shi da ya tsaya da kafarsa. Ana "Abba, tsaya da kafarka, Abba, tsaya da kafarka." Na ga bai tsawatar ba, sai na je na same shi, na zauna da shi, na gaya masa, na ce masa, "Excellency, kada ka yarda da masu zuga ka, ka tsaya da kafar nan taka, ba masoya ba ne. Wannan kafar taka kafa biyu ce, ba ta da ƙarfi. In ka ce ka tsaya, za ta karye wallahi." Na gaya masa wannan abin da ke gaya maka, ba abin da na rage maka, abin da duk na gaya maka yanzu, billahi lazi haka na gaya masa, kuma shi ya sani, ba kuma zai musu ba. Na ce masa za a cuce ka. To ya yi maganganu, ya ce kaza, ya ce kaza. Na ce masa, to ni dai wannan idan ka ya rufe, ana zuga ka, ko an jefe ka. Ya ce shi wallahi ba wanda ya isa ya jefe shi, shi ba a jefe shi ba. To in ba a jefe ka ba, baka da mutunci. Ai shi dan mutunci ne, dan mutane ne. Na shi to, na shi to, baka da hankali. Billahi lazi haka muka da shi. Mun awa 3 da rabi muka da shi. Na gaggaya masa maganganun da na gaya masa na shawara, kuma tsakanina da Allah ban ji tsoron sa ba, ban ji kunyar sa ba, na gaya masa gadan gadan. Wannan na san ta shige shi, ta shige shi ta waje biyu. Na farko, a lokacin ya fasa tsayawa da kafar tasa. Na biyu, ni kuma ya ja layi da ni, ya shiga gaba da ni, saboda yana gwamna zan tunkare shi in gaya wasu maganganun da na gaya masu waye ne. Ya shigo rediyo ya awa 2 na jawabi, shi bai sa mutane ba, duk wanda yake cewa ya tsaya da kafarsa ba shi ya sa shi ba, kaza kaza kaza, shi ba ruwansa, duk wanda ya kaza kaza. Ni ya gama wannan, ni kuma ya rufe ni. Dama ni ba na kuma yadda na gaya masa a lokacin, tun da ka hau kujerar nan ban taɓa zuwa na yi maula a wajen ka ba, na ce ka ban fili ko ka ban kwangila. Ni ba ɗan kwangila ba ne, kuma ba aiki nake ba. Allah kuma ba na aiki, gashi Allah gode ya ishe ni, ba ɗan kwangila ba ne. Saboda haka ba zan ma fadanci ban gama tsakanin da Allah. Saboda haka ba na zuwa wajensa. To amma yana ta irin wannan bulanda ɗin, ina so in gaya maka gaskiya ɗin saboda ƙauna, sai ya rufe ni. Ne waya sai ce, ai zan zo, zan zo, sun go kana gari, to zan zo gida, zan zo gida, zan zo da dare. Ba zai zo ba. Kaga yana ce ina kaɗe ni kenan. In na je gama hawa a ce baya na. In ne waya sai a ce in zo, zai ji in zo. In na sai a ce ba ya fita. Haka muka cewa sun buya da shi, na daina zuwa, na watsar da shi, na rabu da shi. Mutanen da suka yi wannan tsayar kafa taka, da yawan su muka yi magana su, wasu suka fushi cewa ya cuce su, tunda ya sa sun bar Kwankwaso, sun bar Kwankwaso da zama cewa su gas tafi da shi, za a je su tafi da su. Kuma ga shi sun riga sun ja layi, su sun zankale, sun riga malam masallaci, sun faɗi maganganu da ba za su iya komawa ba. A waɗansu ma a cikin suke cewa ba mu ba shi, ba mu ba Abba har abada, mutum banza ne, kaza kaza, ya sa shi ya sa muka kaza. To duk da aka wannan ta wuce. Wannan kuma lokacin da ya zo wannan, tun ba a fi shekara ɗaya gwamnati ba kenan. Lokacin kawai ya ƙoshi da mulkiyar mulki ne, so yake tsaya da ƙafar tasa ba inda za shi. Don lokacin bai tunanin ya taho APC ba. To wataƙila wannan tsaya da ƙafar taka da ya a tantin su kuma APC suka ga lagonsa, sai suka sa masa tarko, suka ja shi, suke ta zawarcinsa. Aka ba shi alƙawarin ya zo za a ba shi tikiti, in ya ci zaɓe ma NNPP ƙwacewa za a yi, ba zai ci zaɓe ba, kaza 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 kaza. Aka dinga zuga shi har ya yarda da cewa wai su waɗannan mutanen da suka masa azabar da suka masa ta farko 2019, suka masa, suka ƙwace zaɓen, ya ci, yana ji yana kallo.
Suka zo a 2023 ɗin, suka yi attempting su ƙwace zaɓen, Allah bai bar su ba. Wai sai suka zo kuma su ne masoyansa, har yake ankarin cewa ai su ne masoyansa, sun fi son sa da Kwankwaso. Ya yadda sun fi son sa da Kwankwaso, har yake faɗa wa wasu shaƙiƙansa cewa masoyansa ne su, sun fi son sa da Kwankwaso. Ya tura kansu saboda a ganin su za su ƙwace zaɓe. To me yasa ba su ƙwace wancan lokacin ba? Allah da ya bashi wancan bayanan ne ya bacci ne, ko ya mutu ne, ko yanzu shi kenan ba zai bashi ba? Allah ne bashi, Allah ba ina nan. Kuma yanzu lokacin da ya bashi wancan, ko kansila ba mu da shi.